رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Hasken Musulunci, shirin da malamai ke amsa tambayoyin da ku masu sauraro kuka turo mana. Amar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa nake riƙe da akalar shirin. Cibiyar Darul Muhaddithin ce kuma ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Za kuma ku iya bibiyar shirye-shiryen Darul Muhaddithin ta kafofin sada zumunta kama daga WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram da kuma YouTube a adireshi mai suna Darul Muhaddithin domin samun tsofaffi da sababbin shirye-shiryenmu. Kafin mu garzaya filin fatawar kuma, bari mu karɓi wannan saƙon tunasarwa daga filin gyara kayan.
Abdulhamid bin Abdullahi bin Muslim bin Yasar yake cewa lokacin da aka garƙame Ibn Sirin a magarƙama, wato kurkuku, sai mai gadin magarƙamar yake ce masa, idan dare yayi zan sake ka ka je zuwa ga iyalinka, amma idan gari ya waye ka dawo kurkukun. Nan da nan Ibn Sirin ya ce da shi, la wallah, hakan ba za ta taɓa faruwa ba, ba zan yadda in ha'inci shugabana ba. Wannan magana tana cikin Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi, kamar yadda mai littafin At-Tuhaf bil Ma'thuri an Salaf ya kawo. Allahu akbar. Wannan shi zai nuna maka bambancin zamanin magabata da zamaninmu. Ka ji fa ƙofa aka bashi ta ya silale, amma kuma ya ji tsoron Allah ya ce ba da shi ba. Allahu akbar. Allah ya ba mu ikon koyi da halayen magabatanmu.
Yanzu kuma bari mu ɗunguma filin fatawa, inda wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani ya isar da tambayoyinku ga Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Almadani, gare ka.
To akan kalla, menene laduba na wannan ibada ita itikafi?
To ladubban shine na farko dai a mutum ya shiga tun a daren 11, domin ranar 10 ga wata kenan, daren 11, domin riskar Lailatul Qadari, daren 21 afuwan. Sannan mutum ya zauna har zuwa daren sallah. Sannan kuma mutum ya harari lokacin da manzo Allah suma ya shiga, tun da asuba ya shiga kuma ya fita bayan an ga wata, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ana so mutum ya yi wata ƙiyamun laila a ciki. Ana so mutum ya bar wa'yansu abubuwa ko da sun halatta, wa'yanda alaƙar su da azumi ba wata alaƙa ce ta ku zo ku gani ba, ko kuma aƙalla dai ba za su, ko da ba zai samu alhaki ba, ba wani lada da zai samu. Sa'annan kuma an so mutum ya yawaita karatun Alƙur'ani idan ya shiga ainihin itikaf. Sannan inda hali mutum ya yi nesa da wa'yanda za su shagalar da shi. Wannan ba itikafi ba, a komai ma an kasan akwai wanda zai shagalar da kai, to za ka iya nesa shi. Kuma an so mutum ya zauna a inda bayan Allah suke, waɗanda aƙalla ko ba komai ganinsa suna ibada zai iya zaburar da shi, da sauran abubuwa da na ladubba.
Dududu abin da ya sauwaka kenan a shirin Hasken Musulunci na wannan rana. A madadin kafatanin 'yan uwa da suka yi taimakekeniya wajen kawo muku wannan shiri, musamman ma wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani da kuma Ahmad Umar Rimi da kuma Haruna Muhammad, ni Ammar bin Isa Nuhu da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, sai gobe kuma idan Allah ya kai mu.
رمضان أتى والقلب هفا، رمضان أتى والقلب هفا، رمضان أتى والقلب هفا.